Barka da zuwa tashar tsakar gida. Manyan jaruman Kannywood sun kai kuka ga gwamnati kan kisan Hausawa da ake yi a Oyo. A satunan labarai da bidiyo gami da hotuna masu takata da hankali suka karaɗe shafukan sada zumunta kan irin yadda ake cin zarafin Hausawa mazauna garin Sasha ta jihar Oyo, inda aka kashe gami da lalata dukiyoyi da kuma korar da dama daga garin, wanda hakan ta faru ne a sakamakon wani ɗan hargitsi da ya faru a cikin kasuwar Sasha tsakanin wani Bahaushe ɗan ƙasar Nijar da wata Bayarabiya. Kamar da shaidar gani da ita ta bayyana cewa wani ɗan Nijar ne ya ɗauko tumatir sai ya barinsa a daidai ƙofar shagon wata Bayarabiya, inda ta buƙaci sai ya wanke wurin, inda shi kuma ya ce ina zai samu ruwa sai dai ya kwashe tumatirin, inda hayaniya ta kaure a tsakaninsu. Wani Bayarabe mai gyaran takalmi sai ya zo ya shigar wa Bayarabiyar wajen tilasta wannan ɗan Nijar da ya wanke gurin, inda har ta kai ya mare shi. Shi ko ya sa hannu aljihu ya fito da shi ya kaura masa mari, take ya faɗi a gurin sumamme, wanda daga nan aka garzaya da shi asibiti. Bayan zuwansa asibiti ne kuma sai aka samu labarin ya ce gagarin kuna, inda take wani ya wallafa a yanar gizo cewa wani Bahaushe ya kashe wani Bayarabe a kasuwar Sasha, wanda daga nan mafusatan Yarbawa suka farwa Hausawa, inda aka fara kashe-kashe da kone-kone da kora Hausawa daga yankin. Wannan lamari ya yi wa 'yan arewa zafi, inda aka dinga rubuce-rubuce da jawabai a kafafen sada zumunta kan gwamnati ta ɗauki mataki da gaggawa. Cikin masu wannan kira har da jaruman Kannywood, inda Rahama Sadau ta wallafa a shafinta na Twitter cewa abin da yake faruwa a jihar Oyo gidadanci ne wanda ya kamata a ɗauki mataki da gaggawa kafin abin ya yi kamari. A daina zubar da jini, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ganin ci gaban Najeriya. Ali Nuhu ya wallafa a shafinsa cewa abin da ke faruwa a Ibadan abu ne mai matuƙar hatsari wanda zai iya haddasa ɓarkewar tashin hankali. Muna jan hankalin sanatocin Najeriya, hukumar sojan Najeriya da kuma shugaban ƙasar Najeriya. Najeriya za ta fi inganta idan ana tare. Ya ƙara da cewa kisan waɗanda basu ji ba basu gani ba da kuma lalata dukiya a garin Ibadan abu ne mai matuƙar ban tausayi. Gwamnati ya kamata ta yi abin da ya dace. Hotuna da bidiyon da ake yaɗawa suna da matuƙar tada hankali. Ciko Fal Dorayi cewa yi wata kabila ta ɗauki makami domin kora wata kabila daga yankinta abu ne da yake buƙata a yi sauri a taka mishi birki. Yin kunnen uwan shegu da wannan cin kashi da ta'addancin da ake wa Hausawa da Fulani a kudu bana jin zai zama abu mai kyau ga ƙasar nan. Umar M Sharif ko cewa yi harin da aka yi wa 'yan arewa a Ibadan na jihar Oyo abu ne mara daɗi, ya isa haka, ya isa. Shi ko Aminu Saira cewa yi 'yan jaridunmu na gida da na ƙasashen waje jira kawai suke 'yan arewa suka yi harin ramuwa. Ba ma goyon bayan wannan gidadancin da ake a jihar Oyo. Tumatir, shanu da Fulani masu son zaman lafiya ba su cancanci irin wannan ƙiyayyar da tashin hankalin ba. Sai dai yanzu muke samun labarin dandazon gwamnonin Arewa sun ɗunguma zuwa jihar ta Oyo domin shawo kan lamarin. Da fatan Allah ya bawa ƙasarmu lafiya da zama lafiya.
Nínú ìlú tiwa ẹ máa kó alẹ́ rú. Ẹ rìn kú ni, wọ́n rìn kú ni, wàhálà wọ́n rìn kú, ẹ rìn kú ni. Ẹ̀yin olórí ibú nínú ìlú tiwa ẹ kó alẹ́ rú, ẹ̀ ní jèrè. Ọlọ́wọ́ bá ti yín jẹ́ ni. Ẹ sọ̀rọ̀, ẹ̀yin olórí ibú yìí, ẹ ní sórí, ẹ rí bá ṣe rí àfi bí ẹrú, ẹ ní jèrè. Ẹ̀yin olórí ibú yìí, ẹ̀yin olórí ibú gbogbo yìí, kò ní í jẹ yín. Ẹ ṣòfò ní àbẹ̀ rí yín lùlù wa mọ́, ẹ rà rè ni.
You can see thousands of people here running out of supply, you know, out of food. Look at that boy there. You can see them carrying him. You can see him. Newly injured. I think this happened earlier this morning. So we need
Wọ́n ní wọ́n dẹ̀ ń ṣe mí.
Can you see the Hausas running? They are running for their life.
Bẹ́ẹ̀ bá fẹ́ lọ rò pa àní ẹ mọ́ lọ rò ẹ sì ẹ̀ sì sùúrù.
Please, have you ever experienced this kind of violence in this market?
Kò ṣẹlẹ̀ rí. Àwọn tó ṣẹlẹ̀ ká rọra jà láàrin ara wa ká sì yanjú ẹ̀ ni.
Sorry, I don't speak Yoruba.
Kai Bahaushe ne?
Ni Bahaushe ne.
Ka ga wani fada nan yi?
Daga ɗauke ka, barin saka, barin saka. Yau wato gani ina tare da wani anan. Za ga mun sunanka?
Ni Ahmed Lawan.
Na'am, Ahmed Lawan.
Ahmed Lawan.
To Ahmed, ya zaka bayyana mana, kun taɓa samun irin tashin hankali irin wannan a wannan kasuwa?
Ka ga wannan tun abun nan ne ya kai kwana 4 fa. Bahaushe da Bayarabe ne fa. Ya doki tomato. Tomato ya doki fa. Wancan wannan mata bai ji Bahaushe. Wannan Bahaushe bai ji Bayarabe.
Wato ba shi Bahaushe ba jin yaren Bayarabe, ita ma ba ta jin yaren sa.
Shi bai ji abun nan. Shi wani mutum ya shiga cikin ɗaki. Wannan ana ja takalmi ne fa. Bayan na ta ja daga na ce lafiya kana take kana ta kana maye wannan mata. Mata ina da ciki. Shi wannan Bahaushe ya tura wannan ya sa wa hannu cikin aljunu. Baya cikin aljunu ya kawo abun nan. Ya ba shi wancan. Wancan ya doki wuta. Wancan ya mutu yanzu.
Eh, haka.
Diba yanzu ba, diba cikin kasuwa fa. Ba komi da albasa da kowa da kowa ba abun nan.
To kai ya kuke ji yanzu an yi samu wannan tashin hankali, an samu asarar rayuka, kuma sannan an yi asarar dukiya?
To kaga ga mutane na, ni muna sai da albasa ne. Ga abokina, ga yara na, ga kowa da kowa. Wallahi ya bani maki fa. Diba kulu kulu muna shiga cikin kasuwa. Cikin kasuwa ne za mu samu abinci in kai gida, in ba mata na, in ba yaro na. Diba yanzu fa ba wani aiki samu yi. Muna cikin garin ya kai shekara 18. Muna cikin sasa muna sai da albasa.
Yanzu ka kwashi wani kaya naka, ka fitar da kaya naka?
Wallahi ba wani kwashe, diba lungu fa. Diba lungu fa.
Eh.
Ba wani guda. 150 fa wallahi ya sa cikin wuta. Wallahi.
Buhu 150 aka kona a nan.
Wallahi.
To kai
Amma ya fi tela fa, ya fi tela fa, kamar tela biyar ne fa. Mun soka.
Yanzu
Akwai ina da buhu 10, akwai wani ina da buhu 25, akwai wani ina buhu 100.
Kamar kai yanzu kana da albasa a wani waje haka aje?
Ba diba ba komi. Wani fa yawa an Eh?
Yanzu ka rasa komai kenan. Ka rasa komai, ka yi losing komai.
Na yi lose komi fa. Ba wani
Yanzu ya kake ji, how do you feel ka samu irin wannan serious big loss haka?
Irin wannan bai taba son abin nan. Wallahi. Ka gani diba. Ni muna sai da albasa ne. Wani aiki samu yi yanzu ba. Ba wani aiki.
Yanzu menene kiran ka ga su matasan Hausawa da Yarabawa dangane da zaman lafiya?
To, abun ina son ba kowa da kowa. Don Allah ka yi soyi ka jara min abun nan. Ko an jara fa wani mutane sai dawo nan.
To Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Allah ya kiyaye gaba. Allah mai muku da alheri.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya ji wanda suka mutu.
Ni ne sakatarori na ya matasa na wurin albasa.
Aha, kai ne sakataren matasa. To an ce matasa ne suka yi wannan tashi tashin hankali. Me zaka ce da matasa irin ka dangane da zaman lafiya?
Wallahi abin da muna kire gwamnati ya gyara mai kasuwa na, tun da ga mu ba mu iya, babu wani aiki wanda samu yi yanzu. Mun kusa da shekara 30 a cikin kasuwa nan, ina samu je yanzu? Ga an yi komi, an bata mai dukiya, an bata komi da komi nan. Shine muna kire duk mutum a so ka gyara mai abin nan. Saboda babu wani aiki wanda samu yi. Ga mu kowa an share.
To Allah ya kyauta, Allah kuma ya kiyaye. Na yi ƙoƙarin samu dai Hausawa watakila su kuma ta bakin su, amma dai ban gansu, amma dai kusan waɗannan sun wakilci Yarabawa kuma sun wakilci Hausa ba. Eh?
Ba wani Bahaushe cikin kasuwa fa.
Suna ina yanzu?
Wallahi ya wuce fa.
Abin da ya sa.
Ke bai sai gani Bahaushe ko guda nan cikin kasuwa.
Salamu alaikum. Abin da ya sa. In kana so yi magana da Bahaushe, ya kamata ka je wurin sarki.
Na je wajen sarki.
To, Amma a cikin kasuwa na babu wani Bahaushe ko guda a cikin
Eh, na je wajen sarki. Me yasa suka gudu?
Tun da mashala ne. Saboda mashala ne. Kowa ya bari nan ya tafi.
Amma ne ba wurin da samu jiya ina nan.
To shikenan, to Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Ne ne Abbas.
Okay, Abbas.
Ne sai su albasa.
Okay, to madalla mala Abbas, Allah ya kiyaye.
Ne.
To kusan idan abin da jama'a suke faɗa kenan a wannan kasuwa ta wato ta Shasha, wajen musamman nan ɓangaren albasa.